Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Litinin 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sahale dokar kafa hukumar kula da ƙanana da kuma matsakaitan masana'antu domin inganta ƙananan masana'antu a jihar. Majalisar ta sahale dokar ne a zamanta na yau Litinin ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Jibrin Ismail Falgore. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan kafa hukumar, shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini mai wakiltar Dala ya ce wannan kafa hukuma zai taimaka musamman wajen samarwa da al'ummar jihar Kano ayyuka domin rage zaman banza a tsakanin matasa.
Hikimar yin wannan shine ta inganta ƙananu da matsakaitan masana'antun jihar Kano ta hanyar sama musu isasshen jari, isasshen wutar lantarki, ba su kariya ta fuskar shari'a, sama musu matsuguni da muhalli da za ka kafa ƙaramar masana'anta ko matsakaiciyar masana'anta domin ɗaukan 'yan asalin jihar Kano aikin yi. Wannan hukumar an kafa ta za ta taimaka, za ta inganta masana'antunmu matsakaita da ƙananu, kuma ta haɗa wato masana a ɓangaren masana'antu don inganta wannan ɓangare kamar yadda na yi jawabi a cikin majalisar da kuma yanzu nake muku.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci ƙungiyoyin da ke taimakawa marasa ƙarfi da su mayar da hankali wajen taimakawa masu buƙata ta musamman. Sarkin ya buƙaci hakan ne yayin da shugabar gidauniyar Matan Arewa ƙarƙashin jagorancin Hajiya Binta Umar tare da dukkanin tawagarta suka kai masa ziyara a fadarsa. Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi ya bayyana hakan ne ta bakin wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado.
Kyakkyawan aiki da kuke yi a cikin wannan ƙungiya, kuma sarki yana daɗa ƙarfafa ku akan riƙo da wannan aiki, saboda dama shi mai martaba sarki uba ne ga dukkanin irin waɗannan ƙungiyoyi baki ɗaya. Saboda sarki ya yaba muku da kuma kyakkyawar addu'a ta Allah ya taimaka muku kuma ya ba ku ladan da yake bawa waɗanda suke gudanar da taimako irin wannan. Sannan kuma da wasu shawarwari da kuke buƙata, to don kwa iya gabatar da su daga baya a duba a ga yadda za a taimaka muku dangane da yadda za ku samu nasara akan waɗannan ayyuka naku.
A nata jawabin, Hajiya Binta Umar ta ce sun kai ziyarar ne domin neman albarkar sarki da kuma neman shawara kan yadda za su riƙa taimakawa al'umma da kayan tallafi.
Kuma a arewacin Najeriya jiha 19 nan ba inda ba a samu ba muna zuwa. Wannan muna yi ne domin al'umma, ba muna yi ne domin kanmu ba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana. Sarki muna da yaƙinin zai taimaka saboda shi mutum ne wanda yake a haka ma yana taimakawa mutane, balantana ƙungiya ta taso da kanta ta zo ta bashi ya zama shine uba. To ka gani ai zai taimaka kamar yadda ake buƙata, muna da wannan yaƙinin.
To a nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta samar da cibiyoyi na musamman ga almajirai da masu buƙata ta musamman domin yin buɗe baki a lokacin azumin watan Ramadana. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani sabon masallaci a jihar. Ya ce sun ci alwashin faɗaɗa cibiyoyin buɗe baki zuwa wuraren da babu su domin amfanin mabukata a cikin al'umma. Ciyarwa a lokacin azumin Ramadana wani abu ne da yawancin jihohin arewacin Najeriya ke gudanarwa a kowace shekara, sai dai batu ne da ke janyo muhawara sanadiyyar maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya miƙa majalisar dokokin jihar sunayen zaɓaɓɓun kwamishinoni 16 domin tantancewa. Shugaban majalisar Ɗanladi Jatau ne ya bayyana hakan yayin zaman majalisar da ya gudana a yau Litinin a Lafiya. Aminiya ta rawaito cewa daga cikin sabbin kwamishinonin da gwamnan ya zaɓa har da tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar Umar Tanko Tunga da wani tsohon mamba a majalisar Muhammad Aga Buluku. Kakakin majalisar ya buƙaci kowane ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun kwamishinonin da su gabatar da kwafi 30 na dukkan bayanansu daga yanzu zuwa ranar Alhamis, tare da neman su hallara a gaban majalisar a ranar Litinin ta makon gobe domin tantance su. Cikin jerin zaɓaɓɓun kwamishinoni 16 akwai tsoffin 'yan majalisar dokokin jihar guda biyu da tsoffin kwamishinoni guda shida da kuma mata guda uku. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu. Ana tuhumar Kanu da laifuka da dama waɗanda suka jibanci ta'addanci tun bayan kama shi da kuma mayar da shi Najeriya a watan Yunin shekarar 2021. Tun a wancan lokaci ake ci gaba da tsare jagoran na IPOB, kuma duk wani yunƙurin neman beli abun ya ci tura. A baya an samu tsaiko wajen ci gaba da shari'ar bayan da Mr. Kanu ya buƙaci mai sauraron ƙarar Binta Nyako ta tsame kanta daga shari'ar kasancewar ba shi da ƙwarin gwiwa a kanta. Nyako ta sanar da cewa ta tsame kanta daga shari'ar, to sai dai babban alƙalin kotun ya sake mayarwa da alƙaliyar takardun shari'ar domin ta ci gaba da jagorantar ta, kasancewar Nnamdi Kanu bai gabatar da buƙatarsa a rubuce ba. A zaman kotun na yau Litinin, mai shari'a Binta Nyako ta ce babban alƙalin kotun bai amince da janyewar tata ba, ta kuma buƙaci masu kare Kanu da su gabatar da buƙatar tasa a rubuce, matuƙar suna nan akan bakarsu ta cewa ta tsame hannunta daga shari'ar. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a Indonesia don kaucewa mutuwa da wuri. Za a yi gwajin ne ga ɗaukacin 'yan Indonesia a ranar murnar bikin haihuwarsu domin cika alƙawarin da shugaba Prabowo Subianto ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Jarirai da ƙananan yara da kuma tsofaffi na cikin waɗanda za a fara yi wa gwajin. A watan da ya gabata ne gwamnatin Mr. Prabowo ta fara baiwa miliyoyin yara 'yan makaranta da kuma mata masu ciki abinci kyauta domin rage rashin abinci mai gina jiki da ke shafar yaro ɗaya cikin biyar a Indonesia. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara ƙaimi wajen shirinsa na ƙwace iko da Gaza tare da fitar da Falasɗinawa daga zirin, duk da suka da shirin nasa ke sha daga al'ummar duniya. Trump ya shaidawa manema labarai cewa yana son ya saya tare da mallakar Gaza domin tabbatar da cewa Hamas bata sake tasiri ba. Ya kuma bayyana cewa zai kula da Falasɗinawa tare da tabbatar da cewa sun yi rayuwa cikin aminci da kwanciyar hankali. Ya kuma ce yana son sauran ƙasashen Larabawa su shiga cikin shirin na sake gina wani ɓangare na Gaza. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, a madadin editan labaran wato Abbas Abdulrahman, Nasir Gambo Abubakar Fage na karanto nake cewa wassalamu alaikum, mu huta lafiya.